Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah a Misra ya ce ya taba zuwa Saudiya wani lokaci, aka kawo wata mace da aka mata sihirin. Da ya zo shi yana ganawa da ita, sai fahimci akwai sihiri, sai fara karanta mata Qur'ani. A wurin sai ya zama aljanun sihirin sun taso, saboda da aljanu ake. Aljanin na tashi, malam ya ce sai na tambaye shi, me sunanka? Sai ya ce Shiqwan, sunansa Shiqwan. Me ya haɗa ka da ita? Ya ce sihiri aka yi. Sai ya ce masa, zan roƙe ka abu ɗaya. Sai ce kar ka roƙe ni, in ji aljanu. Me yasa? Ya ce ko ka faɗa ba zan yi ba, ba zan rabu da ita ba. Me dalili? Ce ni ba zan rabu da ita ba. Sai ce ba wannan nake buƙata ba, ina so na kira ka zuwa ga imani da wani abu ne. Sai ce to faɗi dai mu ji. Sai fara yi wa aljanin wa'azi akan kaɗaituwar Allah, kaza kaza. Sai ce a shi bai da Allah ɗaya ba, Allah uku ne. Sai ce kai ba nasare ne? Sai ya ce eh. Yayi ta masa nasiha, malam ya ce muka ɗauki tsawon lokaci har muka yi debate da shi. Daga ƙarshe sai gamsu shi musulmi ne, ya ce ya yi da musulunci. Ya ce sai na musuluntar da shi, ya yi kalmar shahada. Sai na ce to mu je gaba, tunda ka musulunta, a musulunci zalunci haramun ne. Ya ce suka yi ta buga, ya gamsar da shi shiga jikinta da kai haramun ne. Ya masa nasihu, sai jikinsa ya sanyi. Sai ya ce masa to yanzu da kace ka musulunta, zan roƙe ka abu ɗaya. Ya ce za ka gaya mun gaskiya? A ƙa'ida aljanu mafiya yawa makaryata ne, sai ka nutsu ka iya gane gaskiya suke faɗa ko ƙarya. Ya ce sai ta jansa, sai fahimci gaskiya yake faɗa ba ƙarya ba. Sai ya ce masa amma fa kar ka yaudare ga aljanin. Sai ya ce baka kan yaudare ka ba. Sai ce za ka fita a jikinta? Sai ce zan iya fita saboda wa'azin da ka min, walakin. Sai ya tsaya. Sai ya ce amma. Sai ya ce me kake nufi da amma din? Sai ya ce amma saboda ba ni ɗaya ba ne, akwai wasu aljanu da suke gadi na, in na fita a jikinta sun ce za su kashe ni. Yanzu ni ita ce matsalata, ni wa'azin da ka mun yamu, amma suna kewaye. Ce ina suke? Sai ce suna kewaye da muke tare da kai a nan, duk sun zo sun tsaya su ga me zai faru. Ya ce na masa nasiha, sai ya ce to zan baka makamin da Allah zai kare ka da shi. Ya ce haka muka zauna, sannan na koya masa Ayatul Kursi ya iya ta, na koya masa azkar, qul huwa, falaq, ila sai ya iya. Sai ya ce to zan raba ka da zaka fita a jikin ta, insha Allah ba za su iya nasara akan ka ba, daga sun nufe ka karanta Ayatul Kursi. Kuma sai ya ga haka, aljanin da ya fita a jikin ta ya koma gefe, da suka nufe sai ya ce Ayatul Kursi, sai suka watse, sai suka gagara cutar da shi. Sai ya ce masa eh haka ne, sun gagara nasara a kaina. Sai ya ta masa gargaɗi. Sai ya ce ina aka binne abin sihirin? Sai ya ce ai sihirin a gidan nan aka binne, a cikin gidanta, amma ba sa bari in san wurin don kar ni ma na gaya maka. Idan na gane ina aka binne shi fa aljanin, sai a canja sihirin zuwa wani wuri a ɓoye shi. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, ba a gane ba. To tukunna haka ya bi mataki mataki har Allah subhanahu wata'ala ya bata lafiya.